Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Okasha WB, yau kuma wannan bidiyon na so ne da wani ɗan tsokaci wanda yake babban al'amari ne, kuma wanda ya shafe mu duk 'yan Najeriya. A zaɓen da aka yi na shugaban ƙasa, talaka ya yi zaɓe, jihohi da dama an yi zaɓe, an zaɓi jam'iyyar PDP, amma sai kasance shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ya kasance daga cikin azzalumai, bai ba da zaɓin al'umma ba, ya ɗauko wani can, ko kuɗi aka bashi ko barazana aka yi masa ya ɗauka ya bayar. To wallahi ya sani wannan abin da yana nan yana bin sa, kuma wallahi tallahi ba zai ƙare da duniya lafiya ba, ba zai gama da duniya lafiya ba. Sannan kuma mu ma muna nan za mu ci gaba da bin hakkinmu. Da haka ina kira ma wa mutane ku kwantar da hankalinku, za a shiga kotu, za a bi in dai kotun Najeriya za ta yi gaskiya, za ta yi adalci, to muna kyautata zaton in Allah ya yarda za a karɓi kujerarmu na shugaban ƙasa a bawa Alhaji Atiku Abubakar kujerarsa da ya ci zaɓe. Duk da cewa wasu suna zargin cewa in an je kotu ba za a yi mana adalci ba, saboda ana tunanin sashin shari'a ya lalace, ya samu naƙasu, su ma suna bin dukiya, suna bin kuɗi, in an ba su kuɗi, ko kuma suna bin masu sarauta, duk abin da suka yi suna bin masu sarauta. Amma wannan kar mu yanke hukunci, mu tsaya mu duba, mu tsaya mu gani. Insha Allahu muna sa ran a wannan lokaci Allah zai yi mana nasa ikon, kuma Allah zai bi bayan mu, zai karɓa mana hakkinmu. Assalamu alaikum.